Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Kisan Mummuke, wallafar Hadiza Di Auta. A can falo kuma Dadi sai wasa yake yi wa Junior, yana bangala dariya cike da farin cikin ganin yadda yaron ya koma bulbul da shi gwanin burgewa. Har cikin zuciyarsa yake jin soyayyar yaron tana huda kirjinsa. Fuskarsa ɗauke da murmushi, ya kai kallonsa ga Kati wanda tasa fuskar take a haɗe tamkar wanda aka yi wa bishara da mutuwa. Amma a hakan ya waske ya ce da shi, "Ka ga Muktar, masha Allah da shi ko?" Kati tamkar wani sakarai haka ya bi Daɗi da kallo ba tare da ya samu damar tofa abin da ke cikin bakinsa ba. Don tun da ya tozali da Ifti yake jin zuciyarsa tana suya saboda bakin cikinsa ɗaya, auren da ke kanta. Komai ya gundure shi kuma komai ya fita a kansa, tun daga kan kowa da ke cikin gidan har magarin baki ɗaya. Idansa har wani yaji yaji yake yi saboda takaicin ganin wasan da Daɗi yake yi wa Junior. Hakan yasa ya zargi kamar da gayya Daɗi yake yi wa yaron wasa yana ta ambatar sunansa. Ransa a haɗe ya miƙe tsaye, dukkaninsu suka bi shi da kallo, amma ya ƙi bari ya haɗa ido da kowa a cikinsu. Ya nufi hanyar fita falon. Anto Maima cikin ɗaga murya ta ce da shi, "A can za a kai maka abincin ne?" Ba tare da ya juyo ba ya ce, "Eh." Kai tsaye ya fice. Jabir ya bi shi suka tafi tare yana miƙa masa hannu. Bayan ficewar su, Daɗi ya gyara zaman sa ya ce da Anti Umaima, "Sai kun yi haƙuri da bauɗaɗɗen halin Mahfuz, duk da na san duk wannan abin da yake yi na ɗan lokaci ne. Idan har ya gano Aisha ba matar kowa bace, da kansa zai sauke wannan zafin kan nasa. Ai ba komai, insha Allah komai zai daidaita." Da haka suka gama tattaunawa akan lamarin, sannan ya miƙe ya ba da Junior ya fice zuwa masaukin su. Anti Umaima kuma ta yi ɗakin Ifti bayan ta baiwa 'yar aikin ta umarnin a kai wa su Daɗi abincinsu. Cike da mamaki ta bi ta da kallo saboda ganin yin take kuka ka sharɓan tamkar wadda aka yi wa mugun duka. A hankali ta isa bakin gado ta zauna ta ajiye Junior a gefenta, sannan ta ce da ita, "Me yasa kike son takura kanki akan Mahfuz? A tunanina ko da baki raga masa dan kowa ba, zaki yafe masa abin da ya yi miki saboda Hajiya. Ban ce kada ki ja ajin ki gare shi ba, amma kada ƙiyayyar ta yi yawa mana, ta yanda zaki dawo mana da hannun agogo baya, ki janyo wa kanki ciwo akan abin da kike da ikon hana faruwarsa, ko don lafiyar ki da tasa. Dan shi kansa ba lafiyar ce da shi ba, yanzu haka yana ɗauke ne da ciwon zuciya irin wanda yake haifar masa da tari da aman jini a wasu lokutan. Na san kin sani dan na sha sanar da ke lokaci bayan lokaci. Ciwon yayi masa tsanani musamman a tsakanin watannin nan da ba su wuce 6 zuwa 7 ba. Me yasa zaki janyo muku wata sabuwar damuwa bayan wadda kuke cikinta? Shin kin san cewa sanadin auren da yake zargin kin yi da Muktar ya kamu da wannan mugun ciwon da ya ci ya cinye masa? A tunaninki idan baya son ki zai daga hankalinsa irin haka ne da yawa? To bari ki ji gaskiyar zance. Tsananin kishin ki ne ya jefa shi duk wannan halin da yake ciki a yanzu. An fitar da shi har waje sau biyu, amma har yanzu babu alamun sauƙi saboda maganin ciwon sa yana wurinki. Babu wata ƙwayar asibiti da za ta yi masa amfani, balle ta yi masa aikin da zai karɓe shi, face ke ɗin nan da yake buƙatar ki a yanzu fiye da komai na rayuwarsa. Ni dai bana son shi wallahi, kuma ba zan sake zama da shi ba. Ya je ya nemo duk wanda yake so ya yi auren sa mana. Ya jira idan aka yaye Junior sai ya karɓi ɗansa ya koma hannun shi da zama. Yanzu kiya tunaninki akwai wanda zaki aura hankalinki ya kwanta sama da shi? Akwai mana anti, kuma insha Allah lokaci kaɗan zan yi aure na huta da fargabar da nake ciki a kansa da kuma tarsasawar da ake so a yi min domin na koma wa aurensa bayan bana buƙatar hakan." Kukan da ya ci ƙarfinta ne ya sa Anti Umaima ƙura mata kallo, zuciyarta cike da tunanin fassarar inda zancen ta ya dosa, wanda kai tsaye ta gano ta sarai da abin da take nufi. Sai da ta yi ajiyar zuciya mai ƙarfi sannan ta ce da ita, "Idan na fahimce ki, kina nufin ni nake tirsasa ki akan Mahfuz ko? To ki ajiye wannan zargin naki, dan daga yau ba zan sake shiga cikin maganar ki da shi ba. Ki yanda kike so dan ke ce da kanki, kuma kina da ikon zaɓen mijin da kike so a wannan stage ɗin da kike ciki a yanzu." Ranta ɓace ta miƙe ta fice daga ɗakin. Hakan ne ya baiwa Ifti damar tsintar kanta rashin kyautatawa ga Anti Umaima, dan ta san muddin ta biye ta zuciyarta to za ta iya faɗar komai a kansa, kuma za ta ɓata da kowa. Saboda duhun bakin tozarcin da yi wa mutuncinta ya kasa barin ranta, musamman idan ta tuno yadda ta gan shi da Zi.
Da kuma labarin da ta ji na auren da ya da ita. Shiru ta na ɗan lokaci, sannan a ranta ta ce, me yasa shi ba a ganin laifinsa sai na wani ne kaɗai? Kukan da Junior ya yi ya sa ta janyo shi tana ba shi abincinsa, zuciyarta cike fal da damuwa. Jefi-jefi tana share hawayenta saboda tunanin yadda za ta iya zama da shi a yanzu bayan ya gama fice mata a rai. Sannan a gefe ɗaya kuma tausayin Uncle Muktar take ji a ranta, wanda ta kasa tsayar da tunaninta akan kyautatawa da kulawar da ya bata a baya lokacin da shi ya watsar da ita, da kuma wacce yake ba su a yanzu ita da yaronta, tamkar ya yi musu numfashi akan tsananin so da ƙaunar da yake yi musu. Hakan ne ya ƙara mata ƙarfin gwiwar tsayuwa akan bakanta na ko me za a yi sai dai a yi, amma ba za ta iya barin Uncle Muktar ta aure shi ba. Dan babu ruwanta da wani kusanci ko wata dangantaka. A wannan karan kan ba za ta yi kawaici ba. Zaɓin zuciyarta za ta bi kuma inda ta san hankalinta zai fi kwanciya. A ɓangaren su Daɗi kuwa, abban su Mima da Daɗin gaba suka sanya Kati suna yi masa nasiha mai kama da faɗa, saboda cewar da yayi gida zai koma ba zai iya zama a gidan ba. Hakan ya ƙona ran Daɗi matuƙa kuma ya baiwa abban su Mima haushi, saboda ganin ana ƙoƙarin nema masa mafita amma zafin kai yana saka shi yin wauta. Sosai suka nuna masa rashin dacewar abin da yake yi. Sannan Daɗi ya yi masa nuni akan dokar da kansa ƙasa wurin sassauta zafin kan da yake yi akan FT. Wa'azi, nasiha, faɗa da shawarwari duka a daren ranar sai da suka yi masa. Bayan fitar abban su Mima ma sai da ya ɗora, saboda iya ranar ce kawai gare su, don asibancin tafiya zai ya koma gida Najeriya, ƙasar su ta gado. Haka suka rabu bayan ya yi wa Ifti nasiha mai shiga jiki daban baki akan abin da Katin ya yi mata. Har airport aka raka Daɗi tare da Kati, sai da suka ga jirgin sa ya ɗaga sannan suka juyo. Zuciyar Kati fal damuwa, musamman idan ya tuno gida ɗaya ake so ya zauna da Ifti a matsayinta na matar wani, wani ma wanda yake jin tsanarsa fiye da kowa a duniya. Ga kuma yaron su wanda ganinsa yake haifar masa da matsanancin ɓacin rai a zuciyarsa. Da wannan tunane-tunanen ya koma gida kai tsaye, ya shige ɗakin baƙin da aka mallaka masa ya rufe, gado ya faɗa kansa a sama, a zuciyarsa ta hasko masa fuskar Ifti a idonsa. Musamman lokacin da ta gayar da shi ta ce masa sannu, ya muskuta cikin ƙunar rai saboda haushin kalar gaisuwar da ta yi masa. Takaicin zuwansa ƙasar ya sa shi yin shiru daga tunani har bacci ya awon gaba da shi. Sai misalin ƙarfe 8 na safiya ya farka, a takure ke jin kansa, amma hakan bai hana shi yin wanka ba. Lokacin da ya fito ne ya ji kukan mota, alamun wani zai fita daga cikin gidan. Bakin windo ya je ya yaye labule, kasancewar ɗakin yana cikin harabar gidan. Ifti ya hango cikin shigar doguwar rigar da ta saba yi kullum, sannan ta yi rolling ɗan kwalin rigar jakarta a kafaɗa. Tana tafiya a hankali cikin nutsuwa ta nufi motar, tsintar kansa yayi da zallar kishin fitar da za ta yi a cikin shigar babu hijabi ko babban mayafi. Musamman da yake rigar ta ɗan kama ta kaɗan. Haushi ne ya saka shi sakin labulan a daidai lokacin da ta shiga motarta ta ɗora idanuwanta a ƙofar ɗakin baƙin. Fuskarta a haɗe suka fice daga gidan saboda takaicin zamansa cikin gidan. Duk da ta ci alwashin har ya gama zamansa ya koma ba zai taɓa ganin hasken fuskarta ba. Don ko Anti Umaima yadda ta amsa mata gaisuwa yau ɗin ba ƙaramin ƙona mata rai yayi ba. Don haka ta yi musu kuɗin goro wurin hana su ganin walwalar fuskar ta tsawon lokaci. Saboda kwana ta yi da tunanin bar mata gidan in dai ta ce za ta takura mata a kansa. Kati kam kafafuwansa ya ja da ƙyar ya faɗa kan gado dafa da zuciyarsa wadda ke yi masa mugun suya. Haushin rashin sanin ƙimar auren Uncle Muktar ya saka shi sakin tsaki lokaci bayan lokaci saboda ganin rashin kulawa da aure bayan sakacin da yake yi na barin matarsa tana irin wannan shiga tana fita. A ƙarshe ya dawo bubbuga kansa cike da jin haushin kansa akan damuwa da abin da bai shafe shi ba. Karfe 2:30 Ifti ta dawo gidan, sai dai babu shiri ta yi turus saboda ganin motoci da escort ɗin Alhaji Ahmed. Musamman da suka shiga cikin gate ɗin ta hango wata arniyar mota cikin harabar gidan, wadda ko ba a faɗa ba ta san shine ya zo, kuma shine kaɗai yake samun damar shiga harabar gidan a matsayinsa na abokin abban su Mima. Kuma ɗan ana ce a haukar santa, wanda ta sha nuna masa rashin ƙaunarsa a fili, amma ya shanye komai saboda zuciyarsa ta mutu sosai a kanta tun farkon ganinsa da ita. Jiki babu kuzari ta fito daga motarta saboda gajiyar ta kwaso, ga kuma yunwa har wani jiri take gani. Kawar da kanta ta yi kamar bata gan shi ba, ta nufi hanyar shigewa cikin gida, amma dole ta ja ta tsaya saboda sunanta da ya kira. Kuma ba ta iya wulaƙanta shi a zahiri saboda darajar abban su Mima yake ci a idanta. Sai da ya maimaita kiran sunanta sannan ta juya zuwa wurinsa, fuskar ta a haɗe ta ja ta tsaya a gabansa. Rungume da jakarta, zuciyarta sai bugawa take yi. Gaishe shi ta fara yi sannan ta ce, "Ka yi haƙuri, yanzu na dawo daga makaranta, zan iya jiran ki princess tsawon kowane lokaci zaki yi a ciki. Shiga daga ciki, idan kin kimtsa da kyau sai ki fito, ba zan ƙosa ba." Ba za a yi haka ba ai, ke wace irin shashasha ce da har yanzu baki san darajar auren da ke kanki ba?
Dukkaninsu kallo suka bukati da shi wanda ke tsaye yana huci tamkar kububuwa, wanda alamu ya nuna ƙiris yake jira ya fashe domin ya kai musu duka dukkaninsu. Mamaki fal zuciyar Alhaji Ahmed saboda iya saninsa da mutanen gidan bai taɓa cin karo da fuskar Kati ba. Yana ƙoƙarin yin magana Ifti ta yi hanzarin faɗin, "Ka yi haƙuri please, yanzu nan zan je na fito kaji." Tana ƙare faɗin haka ta juya zuwa cikin gidan. Alhaji Ahmad ya bi ta da kallo. Ba zato ba tsammani ya ji saukar dukan Kati a tsakiyar fuskarsa. Cikin tashin hankali ya dafe hancinsa da ya ji tamkar an buga masa guduma. Kafin ya yi dogon motsi, jini ya fara tsiyaya daga hancinsa zuwa gaban rigarsa. Cike da mamaki yake kallon jinin da ke zuba a saman gaban rigarsa kuma yana kallon Katin. Hannu Kati ya nuna shi da shi cikin matsanancin fushi ya ce, "Idan kai baka san darajar aure ba, to ni na sani. Saboda haka, ka kiyayi sake faruwar irin wannan ranar a gabana. Dan zan iya kashe kama idan ta kama, matuƙar ka sake cin zarafin aure ina wurin nan." Waya kawai Alhaji Ahmad ya ciro dafa da hancinsa da ke ta tsiyar da jini har lokacin. Abin da ya faɗa a cikin wayar ya sa ƙirjin Kati bugawa babu shiri. Domin kuwa kai tsaye ya ji Alhaji Ahmad ya ce da wani soja ɗaya daga cikin masu tsaronsa a bakin ƙofar gida, "Ku shigo cikin gidan nan ku tafi da wani mara mutunci ku koya masa hankali kafin na zo." Kafin Kati ya san abin yi kawai ya ga sojoji sun zagaye shi da bindigogi. Yana zara idanu Alhaji Ahmad ya fice, wasu suka take masa baya. Kafin ya dawo da kallonsa gare su ya ji ɗaya ya falla masa mari. Cikin lokaci kankani suka fara bal da shi har ƙofar gida. Saboda jarumta irin tasa duk dukan da suke yi masa bai sa ya bari ya kai ƙasa ba. Haka suka jefa shi a motar su. Suna fakar ƙeyarsa inda wani mai zafin zuciya ya ɗaga gefen bindigarsa da nufin kwaɗa masa a kai. Sautin muryar Abban Mima suka jiyo yasa suka ci birkin motarsa babu shiri. Fuskarsa a haɗe ya zo wurin motar yana ƙoƙarin yi musu magiya. Kati ya ce, "Ka bar ni da shi idan yana iyawa ya sa a kashe ni daga can. In dai gaskiya ce ba zan fasa faɗar ta ba sai dai a tsire ni. Yi min shiru Mahfuz." Tagumi kawai yayi yana sauraron takaddamar da abban su Mima yake yi da su. Ko kaɗan dukan da suka yi masa bai ji zafinsa ba kamar yadda yake jin ciwon kallon zalamar da Alhaji Ahmad yake yi wa Ifti. Waya abban su Mima yayi da Alhaji Ahmad yana ba shi haƙuri tamkar yayi kuka. Dariya ce ta sussuɓuce wa Kati saboda ciwon haukar da ya ji abban su Mima ya manna masa. A ƙoƙarinsa na san wanke shi daga laifi saboda sanin muddin suka je da shi sai yayi sabuwar jinya fiye da wadda ya yi a baya akan bakar azabar da za a bashi muddin yayi sakacin barinsa a hannun suka tafi da shi. Da ƙyar Abban Mima ya shawo kan matsalar suka fito da Kati yana cin magani, zuciyarsa cike da sanya musu rashin kunya a matsayin rama abin da suka yi masa. Fahimtar yanayinsa Abban su Mima ya ja hannunsa ya yi musu godiya ya tura shi cikin gida. Sannan ya ja motarsa ya ciki da ita ransa a jagule ya yi fakin ya fito. Idonsa akan Kati da ke saman barandar bakin ƙofar ɗakin bakin dafa da kansa. Har Abban su Mima ya ƙaraso ya dafa kafaɗarsa bai san yana yi ba. Sunansa da ya ji ya kira ne ya sa shi ɗago da kansa da jajayen idanuwansa da suka sauya zuwa kalar ja. Alamun damuwa da ɓacin rai ƙarara akan fuskarsa. Hannunsa ya riƙo suka yi ɓangarensa. Suka shiga falon Abban su Mima. Antu Umaima ta shigo ido tsakarka tana faɗin, "Yanzu Aisha ta sanar da ni abin da ya faru da Alhaji Ahmad da ta ji ina zancen dawowarka gida a wannan lokacin. Kai ma dai Mahfuz gaskiya abin da ka yi ko kaɗan baka kyauta ba. Ka daina yin haka babu kyau, gudun kar ka jangwalo mana wata rigimar da tafi ƙarfin mu." Kallon tafe yake yi anti ta ce, "Abokin Abban su Mima ne fa, to me zai haɗa shi da matar wani dan yana abokin ankul?" Da mamaki suka bi shi da kallo dukkaninsu. Sannan Anti Umaima ta miƙe tana faɗin, "Bari na kawo maka abincin." Ta fice daga ɗakin ranta fes cike da jin daɗin ganin kishin Aisha ƙarara akan fuskar Kati da yanayinsa duka. Abban su Mima ma shiru yayi saboda ganin idan ya biya ta zuciyar Kati komai zai iya faɗa a bakinsa. Anti Umaima ta kawo abincin ta ajiye, murmushi akan fuskar ta tace, "Ifti fa hankalinta ya tashi akan abin da ya faru, ta hana kanta sukuni sai kuka take yi tun lokacin da ta ga sojoji suna dukanka." Kawar da kai kawai Kati yayi yana taunar haƙoransa a ƙufule ya ce, "Kukan munafunci ne take yi saboda rashin darajar ƙimar aure da ke kanta ya ƙi bari ta gano zunubin da take ɗaukar wa kanta. Shi ma dai mijin nata akwai yiwuwar bai san darajar auren ba." Kallon da Anti Umaima ta yi masa a ruɗe hakan ya sa shi saurin miƙewa ya fice falon yana haɗe rai. Anti Umaima tana ƙoƙarin yin magana Abban Mima ya ce, "Kishi ne ke damun Safa. Akwai yiwuwar ki daina tanka wasu maganganun idan kika gan shi cikin wannan lokacin. Ni fargabar da nake yi ma kada matsala ta shiga tsakaninsa da Muktar."
Dan tunda bai ji nauyin yi wa Alhaji Ahmad rashin kunya ba, ba zai ƙi wa Muktar ba idan har ya ƙyalla ido ya gano yadda yake da Aisha. Abin da ta faɗa kenan, zuciyarta cike da tsoron faruwar rikici a tsakaninsu har cikin zuciyarta. Allah ya zaɓa abin da ya fi zama alkhairi, shine kawai zancen da abban su Mima ya faɗa, sannan ya ci gaba da cin abincinsa. A ɓangaren Ifti kuwa, har dare bata samu kanta cikin nutsuwar zuciya ba, saboda ganin Kati ba ƙaramar barazana hakan yake yi wa zuciyarta ba. Sannan dukan da sojoji suka yi masa har suka fitar da shi waje kafa kan idanuwanta, hakan yasa ta kira abban su Mima cikin tashin hankali ta sanar da shi abin da ke faruwa. Aka yi dace yana kan hanyar dawowa gidan, saboda kiran da Alhaji Ahmad ya yi masa tun kafin ta dawo ta tarar da shi a gidan. Damuwa ta sa ta kashe wayarta saboda ba ta so uncle ya kira ta ya gano yanayin da take ciki. Karfe 12 na dare ta buɗe wayarta saboda ita ma ta yi kewarsa sosai a ranta, musamman daɗaɗɗen kalamansa masu sanyaya mata zuciya. Buɗe wayar ta ke da wuya kiransa ya shigo, ba jira ta ɗauka, sai da ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce da ita, "Menene ya same ki? Dan jikina ya bani lafiya ba za ta sake kashe waya ba." Kukan da ya zo mata babu shiri ya sa ta yi hanzarin faɗin, "Lafiya ta ƙalau, babu abin da ya same ni." "Ba gaskiya ba ne, me ke damun ki na ji muryarki a haka?" "Babu komai, amma akwai buƙatar zuwanka cikin gaggawa saboda ina so ka zo da zancen auren mu gadan-gadan a wannan zuwan, domin a yi komai a kammala cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Akwai dalilin da ya janyo kika faɗi hakan, sanar da ni ko zan samu rangwamen abin da nake ji a cikin zuciyata yanzun nan." "Ba komai ba ne face zuwan abban Junior garin nan." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita ce kalmar da ya faɗa yana maimaitawa. A ƙarshe ya kashe wayar. Cikin sanyin jiki Ifti ta sauke wayar, sannan ta gyara kwanciyarta ta tura masa sako kamar haka. "Ka kwantar da hankalinka don Allah Maiman, kawai dai ka zo ɗin domin a yi ta ta ƙare kowa ya san matsayinsa, saboda ni kaina bana shayin komai a wannan lokacin, zaɓi na zan bi kuma abin da nake so shi zan yi, ba zan ji nauyin komai ba, balle na bari damar da nake da ita ta suɓuce min, ina son ka sosai Maiman." Haka ta ajiye wayar ta juya kwanciyarta saboda tunanin da ya cika mata ciki ya hana zuciyarta sukuni, saboda har cikin zuciyarta tana jin tausayin Muktar, wanda take jin a ranta duk rantsi ba za ta taɓa barinsa ba, saboda ya yi mata halaccin da ya kasa goguwa a cikin zuciyarta, kamar yadda damuwar Kati ta ƙi barin gangar jikinta. Tun daga ranar ta shiga yi wa Kati ɓoye, balle wani dalilin da zai haɗa ta da shi. Makaranta ma bakin gidan take fita ta tsaya direba ya same ta a can su tafi. Idan ma ta yi katarin ganinsa, yi take yi kamar bata san da halittarsa ba, da haka take rayuwa a takure har ba ta so lokacin fita da dawowar ta gidan yayi. Gashi babu inda yake zuwa, kullum yana cikin gidan. Ko ɗakin baƙi ko wurin abban Mima idan ya dawo. Wani lokacin ma ƙofar gidan yake zuwa ya zauna yana kallon masu wucewa. Bayan kwanaki 4 da wannan rikicin, Muktar ya duro ƙasar cikin sanyin jiki. Kasancewar ya san lokacin zuwa da na tashin Ifti a makaranta, hakan ya sa bai nufi gidan ba yayi makarantarsu. Farin ciki falranta lokacin da aka tashi ta yi tozali da kyakkyawar fuskarsa. Nan take ta ji damuwar take ciki ta wanke ta. Tana ta ɗaukin ganinsa da jin nauyinsa a duk lokacin da suka haɗa idanu. Suna tafe akan hanyar ta zuwa gida ne, ta kalle shi a hankali tana nazarin damuwar ta kasa boyuwa akan fuskarsa. Sai da ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, "Ka kwantar da hankalinka, ina tare da kai a kowane lokaci." Shiru ya na ɗan lokaci sannan ya ce, "Bana farin ciki da dukkan abin da zai yi min iyaka da ke. Ina miki wani irin so, irin wanda ni kaina ba zan iya misalta shi a bakina ba. Don Allah kada ki bari a raba ni da ke my life, saboda zan iya mutuwa idan har hakan ta kasance. Ba zan bar ka ba. Ni taka ce iya rayuwa, ba gudu ba ja da baya." Ajiyar zuciya kawai ya sauke sannan ya riƙo hannunta ya ɗora saiti da zuciyarsa da ke bugawa cikin sauri. Tsawon mintuna sannan ta zare hannuwanta cikin wata kasalar tausayinsa da ta saukar mata a jiki cikin ɗan lokaci. Hannu ta sa a gefen fuskarta ta goge ƙwallar ta zubo mata cikin muryar kuka ta ce, "Na san abin da ke ranka bai wuce fargaba akan zan koma wurinsa ba, to kama daina saboda jikina ya ƙi bani hakan zai faru, balle har a raba ni da kai. Na san Hajiya za ta goyi bayana ko da kowa ya juya min baya. Za ta so abin da nake so ko dan ta faranta min ta wanke min bakin cikin damuwar da na shiga baya. Kuma dama can ni ita ce kawai damuwata wadda nake jin nauyi a idanuwana. Kuma nake gudun ta ga na ƙi jininta na zaɓe ka a kansa. Ko jiya da na kira ta ta ji da damun kada na kalle ta, kawai na yi abin da zuciyata ta fi nutsuwa da shi." Ya ce, "Ba za ki gane ba." Ita ce maganar da ya yi kawai ya ci gaba da tuƙinsa. Zuciyarsa tana ci gaba da bugun da take yi kamar ta faso ƙirjinsa ta fito. Tun daga nesa suka hango Kati a bakin ƙofar gidan zaune yana latsa waya. Dukkaninsu sai da ƙirjinsu ya buga a lokaci ɗaya.
Saboda tunani mabambanta da suka yi a cikin zukatansu. Saukar motarsa a ƙofar gidan ta yi daidai da bugun numfashinsa da ƙarfi har sai da ya ɗan riƙe ƙirjinsa saboda mummunan tozalin da ya yi na ganin su tare duk da babu fara'a ko ɗis a fuskokinsu. Kawar da kansa ya yi gefe, zuciyarsa tana ƙuna har mai gadi ya buɗe musu getin suka shige. Bai samu karsashin ɗauke fuskarsa daga inda ya ajiye ta ba. Ransa a ɓace ya miƙe ya fara tattaki gaban gidan har ya yi nisa da unguwar ba tare da ya san inda zai je ba. Saboda duhun da garin ya yi masa da tsanar zama a gidan da yake ji a wannan lokacin, sai da ya yi tafiya mai nisa sannan zuciyarsa ta bashi umarnin zuwa airport domin ya bar ƙasar ya huta da ƙunar zuciyar da take yi. Mai acaɓa ya tare ya hau, jiri yana kwasarsa ya rantse idanu suka nufi airport. Sai dai shigarsu cikin gate ɗin ya sa shi tuno bai da passport ɗin barin ƙasar, sannan bai yi booking ba balle kuɗin da zai biya ya koma gida, saboda a jikinsa babu ko sisi. Ko na biyan ɗan acaɓar ma babu, bare na barin kamar ya koma Najeriya. Dole ya ce wa ɗan acaɓan ya mayar da shi gida, suka juya zuciyarsa cike da takaicin rashin ficika a rayuwarsa. Saboda bai da komai illa motarsa da ta rage masa a duniya sai kuma gidansa. Ita ma motar tun lokacin da yana jinya cikin dare barayi suka zo gidansa suka yi awon gaba da ita da wasu abubuwansa masu muhimmanci a gidan. Sai daga baya ne hankali ya kai kan gidan, aka gano har wunduna an ciccire da wasu daga cikin ƙofofin gidan. Fankoki bayan esin gidan duka an ciccire su. Saboda a lokacin hankalin kowa ya ɗauku, an manta shaf da nemo wani mai gadin da zai kula da gidan. Sai bayan faruwar hakan aka nemi wani ya zauna yana ci gaba da gadin sauran abin da ya rage masa a cikin gidan nasa. Har ƙofar gida aka ajiye shi, ya shiga yana layi saboda jirin da yake kwasarsa. Da hannu yayi wa mai gadi alama akan ya biya ɗan acaɓa yana ƙofar gida. Ɗakin baƙi ya nufa, dafa da zuciyarsa. Ba zato ba tsammani ya ci karo da Muktar ya faɗa gaban motar, tamkar an jefa shi. Da sauri ya yunkura cike da ƙarfin hali ya ja ƙafafuwansa ya yi ɗakin ya baje a tsakiyar falo, dafa da ƙirjinsa yake nanata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un saboda abin da yake ji a cikin ransa tamkar ana yanka masa reza. Ganin zai mutu a banza ya miƙe da ƙyar ya janyo magungunansa ya afa ya kora da ruwa. Ƙasa ya silale ya zauna yana sauke numfashi sama-sama har ya dawo yi a hankali. Daga nan wani bacci mai ƙarfi ya yi awon gaba da shi. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.